Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun zo wurin mai girma kwamishina na 'yan sanda don mu nemi goyon bayansa akan ayyuka namu na Kasarota. Kamar yadda jama'a suka sani, police, ko in ce 'yan sanda, su ne shugabanni in dai magana security ne na cikin gida. To wannan yasa ba za mu iya aiki ba sai tare da su. So shine muka zo muka tantamna da mai girma CP, kuma ya tabbatar mana zai ba mu goyon baya 100% akan wannan ayyuka namu na tsare hatsarurruka da ke kan titunanmu na jihar Katsina. To, alhamdulillahi, ba mu da wata matsala da duk wani security agency, ko civil defense ko police ko DSS, any security agency you name it, we are good. Dama in ka ga mun samu matsaloli kamar sai wasu mutane kamar cikin gari, su kuma suna faruwa ne saboda kasan idan abu ya zo sabo, ko da yaushe jama'a sukan ɗauki lokaci kamun su karɓe shi. Kiran da nake ma jama'an mu ta jihar Katsina da sauran mutane, idan gwamnati ta kawo abu, to ba za ta taɓa kawo abu mara kyau ba, sai dai kila kai baka fahimce shi ba. Wannan hukuma an kafa ta ne don ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, hatsarurruka da ake ta yi a kan titunanmu. Kuma ko ina akwai ta, akwai ta a Lagos, akwai ta a Kano, akwai ta a Kaduna, akwai ta ko ina. In fact, mu ne ma da muka yi ta nan baya baya a Lagos. Ina ji tun ina ƙaramin ma'aikaci take wurin, tafi shekara 35 LASTMA ɗinsu. So kuma a hankali a hankali kaga jama'a abin ya shiga jikinsu, an zanna an karɓe su, ana aiki da su lafiya lau. Kano sun zo sun yi, Kaduna sun yi. So mu ma yanzu muka zo nan, insha Allahu, in dai jama'a ana wayar da jama'a kai, mutanen Katsina za su fahimci cewa ita wannan hukuma taimako ne ake masu, ba ta zo ta takura kowa ba ne ba. So insha Allahu, a hankali a hankali za a samu karbuwa. So still muna neman goyon bayan jama'a da su taimaka mana su fahimci wannan hukuma kuma su rinka zama masu bin doka da oda.
Wannan ziyara na daga cikin ƙoƙarin da muke a wannan hukuma na gina alaƙoƙi da masu ruwa da tsaki domin mu ga cewa idan an yi wannan aikin lafiya kuma an yi shi yadda ya kamata. Ka san aiki na kiyaye hatsura aiki ne wanda yake ya shahi mutane da yawa, tsakanin masu amfani da ababen hawan nan da mu masu ganin cewa an bi dokokin nan da masu ma fasinjoji da ke hawan abin hawan nan da mutane masu tafiya akan hanyoyin nan da hukumomi da jami'ai, domin shi abin hawa ya zama dole, ya zama kusan ɓangare na rayuwar al'umma, saboda dole al'umma tashi daga wannan wurin ta je wannan wurin, dole ta je. Kuma a musamman a wannan lokaci da muke ciki na rashin tsaro, wanda abin hawa na taka rawa ƙwarai da gaske wurin ganin cewa an samu sauƙin matsalar tsaro a jihar Katsina. Saboda haka shi ne muka yanke cewa bari mu samu lokaci mu zo mu tuntuɓi hukumomi na tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin cewa mun gina alaƙoƙi, mun ƙara ƙarfafa alaƙa ta yadda za mu ƙara fahimtar juna, kuma aikin nan zai zo cikin sauƙi kamar yadda aka muke fatan ganin cewa ya samu, da kuma fatan ganin cewa al'umma an tsare rayuka da dukiyoyinsu yadda kamata. So wannan shine dalilin zuwa mu a nan wurin.